Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Nan da yake da wannan girma na yarda da shi, kai ya sari ba kun haɗu da shi ka danƙa ma wannan takaddas. Akan wannan Allah ya masa rama, bai taɓa ganin Annabi Muhammadu ba, amma ya ba da saƙo a kai manzon Allah. Ka ji fa masu wannan Allah ya ƙaddaro suna da rabo kenan. Ya sariba izo mutuwa, sai ya tara mutanen ya sariba ɗin, sai ce wannan taba ushi yankan mun garin nan, sunansa Himyar, amma kunji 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 kunji, in annabin ya zo a baya takarda, wannan izo i mutu, wannan ma i mutu. To shi wancan sai ga mutane sun canja, sai ya je jikin wata rami irami irami, sai ce to Allah, wannan wasiƙa taba'u ya baya abe annabinka, Allah ga ta nan a bai, sai ya tona ibn ne kawai shikenan.
Kuna sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Aka aiko Annabi Muhammad, ya biyo ta hanya kawai sai ga wajen a dunkule, sai gun yana tsagewa, sai ce ah, Abubakar, me a nan? Annabi da ya tona sai ga takarda, ya buɗa, ce Aliyu, ya ce na ce karanta, sai ya karanta ma wasiƙar taba'u. Annabi ya yi tafiya sai ga kabarin, sai ya ce can kabarinsa ne, mu je mu masalla, musulmi ne kuma ya yi imani da Allah tun kan aiko ni. Ya samu rabo ko bai samu rabo? Samu rabanta. Kaga shi bai ja ba, bai komai ba, kuma ga ida ma sarki ne. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah ce dukkan waɗannan da na lissafa ma, Adawa, Samudawa da mutanen Annabi Musa, yace duk waɗannan gaba ɗaya sun ƙaryata manzanni na, sun ce manzanni ƙarya ne, Allah ma da ya aiko ku babu shi. An gane shi ne ko? To Allah ya ce faƙa wa'e, lalle narkon azaba na wutar jahannama ko saƙara ko lazza ta tabbata a gare su yawmal qiyama, ranar da za a tsaye da kowa da kowa. Na'am.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah ya ce shin wai ka gaya musu ya Annabi Muhammad, na gajiya ne akan ƙirƙiro su a farko, su mutanen Makka da mutanen duniya, ai da babu su na ƙirƙiro su. Bal Allah ya ce ba haka bane abin da suke faɗa, sun ce tunda Allah ya ƙirƙiro mutane, in an mutu an zama ƙasa ba za a tashi ba. Allah ya ce a farkon marra da na ƙirƙiro ku da ni'imata, dan ba a cewa Allah ya ƙirƙiri bawa da hankali ko da tunani, a'a, Allah ya ƙirƙiro mutum da ni'ima, ni'ima Allah ce kawai ta sa ya ƙirƙiro saboda gwaninta da saninsa, ya ƙirƙiro ka isuranta ka yanda yake so isuranta ka, ya daidaita ka inda yake so i daidaita ka, ya fitar da kai kala daban-daban. Haka Allah yanzu kowa nan ka masa daban, ko an ce a wane ɗan kama da wane, to kama aka ce ba irinsu ɗaya ba. To haka duk mutanen duniya suke, ko kaga kwabo da kwabo akwai wani ɗan bambancin da Allah ya musu. To haka Allah ya ce, ice kawai su suna cikin kokon tono min kalkil jadid, a sabuwar halittar da nace zan dawo da su, suna tunanin ya za a yi su ruɓe in dawo da su. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ce walaƙad khalaqanal insana, haƙiƙa mun ƙirƙiri mutum, wani alamu muka san matu wasu wasu bihi nafsahu, abun da zuciyarsa za ta ɗarsa ta rinka kai kawo da shi. To kaji yanda Allah ya ce ya ƙirƙire ka, zuciyarka ta kai ta kawo, za ni can, za ni nan, za ni nan. Allah ce mun fi ka sanin halin da zuciyar taka take ciki. Wa nahnu aqrabu ilaihi, kai shi mutum Allah ce mun fi shi kusanci da kansa da kansa, min habal warid, daga lakar tsakiyar jijiyar da take wuyansa, ita ce irkul haya. Wata zuciya ce Allah ya kirkire ta sai haɗa ta da laka haka, in ta taɓu sai lakar ta narke, In ta narke to duk gaɓoɓin jikinka ba wanne su a duniya dama da su. Ita ce ake ce mata jijiyar rayuwa. In ta taɓu magana ta lalace. Shi sa Allah ya ce to kai bawa, wannan jijiyar da na sa ma ita na fi ka kusanci a liƙe da ita, saboda haka baka isa ka motsa ba sai Allah ya motsa ka ta wannan jijiyar. Kaga Allah ya gama da kowa ko? Masha Allah, na'am.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Allah ya ce lokacin da mutum biyu mai haɗuwa suka haɗu a junansu, da ‘yan dama da ‘yan hagu. Allah ka ba mu dama. In an ce wannan ɗan hagu ne ka san ta ɓaci. Eh, ai ta ɓaci. Aka ce wannan ɗan hagu ne to magana ta lalace. Allah ce mutane biyu suka haɗu, ga ‘yan aljanna ga ‘yan wuta, ga muminai ga kafirai, ga masu imani ga mushrikai. Ka san ku akwai bambanci. Allah ce to waɗannan suna haɗuwa su biyu a gaban mu ran alkiyama, wannan izo kowa ya harari kowanne, kowa ya shige. Namu muminai, na wuta kuma kafirai wanda suke mushrikai ne. Allah ya ce lalle lalle a cikin wannan wuta ka'ido muna da gun zama da muka tanada, ba dan komai ba dan kangararru kawai. Shi yasa dai kai kangarewa Allah ya tanadi waje na zama, in kana buƙata to ina can. Allah ka tsare mu. Ah, to haka ne, haka ne mana. Na'am.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Shi yasa in za ka yi lafazi kai mai kyau. Allah ce ba wanda zai saki baki ya jefa wata magana illa ladaihi, sai a tare da shi akwai raqibu mai tsaro kenan, yana damanka, akwai kuma atid wanda yake a halarce ba inda suke zuwa, ɗaya a damanka ɗaya a kuma annabi ya ce ma a nan suke nan. Raqibi na nan, atid ina nan, jagora raqibu. In kai laifi zai rubuta, sai ice to in atid zai rubuta sai ce a ɗan jinkirta masa. Shi raqibu aiki mai kyau zai rubuta ma, atidu aiki mara kyau. In atidu zai rubuta sai raqibi ci dan ba sha'awa ɗaya ka gani ko zai ɗan karkato ito ba. Kai kuma kawai tunanin ka ma ka ƙara wani saban. Eh, to kaga ba kyau ba daɗi ko? Shi yasa ake so da ka saba Allah dan koma gude ka gano wannan ka sabo, ka saba babba ne, mai girma ne, ubangijinka ne. Kan gari ya waye ma a wannan daren kai ƙoƙari ka tuba, ka waye gari baka da wannan laifin. Sai an ce sai an yi awa 6 ko awa 6. Zai rubuta ce ɗan ƙara ma awa 1, zai rubuta ɗan ƙara ma 1. A awa 6 nan ka samu kai istighfari, sai ce kaga ya tuba, saboda haka batun rubutu babu. Kuma Allah ya ce wannan tuban da ya mu rubuta man lada, sai riƙe bai rubuta. Sai a titi ce to kai niyya kake ana nan rubutu, kai ka ninka rubuta. Eh, zai ce to haka Allah ya ce a rinka musu jinkiri, a yi musu jinkiri 'ya'yan Adam. Allah ya saka musu zuciya, zuciya hallaka ce a jikin mutum. Shi sa Allah ce a yi maɗan jinkiri, a ƙyale shi ko zai dawo. Shi sa ake son ina ba ko ake son dawowa da sauri. Na'am.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ya ce wa ja'ar sakaratul mauti bil haqqi, lalle mayan mutuwa in yi zo wa bawanmu wannan zai san gaskiya ne. Duk wanda yake gunka baka ganin sa, kana cikin mayan mutuwar, ɗaci ne da ita. Shi yasa ka ce idan an kai mutum bakin kabari an saka shi an rufe, sai ji takas takas kas kas a cikin raminsa. Da ya haka sai a buɗe ramin, sai ga mala'ika Roman, sai ce kai ba zuwa ne inda ke ka ba, sai in ka ƙi abin da na ci. Kana ji? Ka ce eh. Sai ce tayi ka zauna. Sai ka tayi ka zauna, ka ga kamar ɗan faɗin nan haka. Sai ce aikin da kai mai kyau nake so ka rubuta. Sai ka ce ah, ai ba tawada, ba alƙalami ko ba biro. Ya ce ɗacin mutuwa ya bar yanka fari, duba ka gani. Da kai haka ice dangwalo zai ga baki wulik, sai ka ga yadda ya zama. Wannan likafanin ba an sa ma ne dan ka zauna da shi ba, tsirara za a tashe ka kwance. Sai ya warware ma, ya ce takarda ne, da ya ka sai koma takarda. Sai ce rubuta mun ana. Ai ban da karatu, sai ya taba kanka sai ka ji ka zama malam. Ce to rubuta.
Allah, ka san Allah ya tsara komai, sai ka ce na yi barna kaza, duk inda ka san kai ta'adi sai ka rubuta. Shi sa ake so mutum ya kiyaye, ya kiyaye, saboda bai san lokacin mutuwarsa ba. Ka gama rubutun, in ka tsaya za ka yi jinkiri, ice wanda ka saba baka ji kunyarsa ba a duniya, baka ji nauyinsa ba, Allah sai ni da ituro ni ka rubuta, zan dake ka da guduma. Kai kuma to kaji ya ce zai dake ka, in yi jijjiga fuffikensa, kowane fuffike ta nan guduma take fitowa. Tun fuffike na ike cure dama shi na azurfa ne ko na tagulla, to da haka da sai kawai guduma ta fito. Sai ce rubuta, sai ka ce to kawai, sai ka ci gaba, sai ka gama tas, sai ce to juya bayan. Wani abu na alhairi da kai, ko hanya ka taho ka ga dutse ka ɗauke, sai ka rubuta shi, akwai ladansa wannan. Wato midul aza an dariqi sadaqatun, ɗauke dutse ma akan hanya Allah annabi ce sadaka ne, ga kuma irin ladan sai a baka ladan. To yasa ake so duk abu na alheri ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi, nan gaba za ka rubuta shi da kanka. To kai kanka a rubutawar ka ga na rubuta abu 100 din na alheri, amma ɗan na sharin bai fi 50 ba, ai kaga an tsallake. In ladan ka ya zama 100, sharin ka ya zama 50, ka tsallake, ka sha. Ba wanda zai je gaban Allah bai da zunufi duk duniya kaf sai annabi Muhammadu shi kadai. Amma ko annaba ana dan jarraba su da dan kankanin abu sai su yi shi dan ya zama hujja a kansu. Amma ma'aiki shi kadai ne yake zuwa gaban Allah bai da zunufi ko na ƙwaya zarra. To kaji dalili, Allah ka samu dace. Yawwa, to shine Allah subhanahu wataala ya ce in suka haɗa nan akwai ‘yan dama, akwai ‘yan kuma akwai mazauni. Nam Allah ce sannan wannan mayan mutuwar shine ko wannan mayan mutuwar baya barin yawun jikinka ya zama fari inda ka san shi a duniya, canjawa yake. Duk fa canja ka ake in ka mutu gaba ɗaya, canja ka ake, kaga kamar ba kai ba. Masu wanka da masu sun san irin wannan canje-canjen da Allah yake yi. An gane, zalika ma kunta minhu, wannan abun da ka saka kasance a cikinsa ne. Tahir, kana wani bucirewa, kana ganin aini ba yanzu ba, mutuwan ma kai ba yanzu ma kake kata ba. Da ci to kuma gashi ta zo ma ya za ka yi. To da ita mutuwa an ce fa kam min sahihin mata min gairi illati wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Da ice da yawa mai cuta sai warke har ije dubo wani, da yawa mai lafiya wuf sai ya mutu lokaci ɗaya. Yace amma idza ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Da za ka shekara 1000 ka kuma shekara 2000 nawa kenan? 3000 ko? Yace ba makawa wata rana za a ɗauke ka a ce wallahi shekararsa 3000 sai ya wai mutu, amma dai ka mutu. Duk wancan shekarun in ka gina su akan alheri alheri, in ka gina su akan sharri sharri. To bare mu al'umman manzan Allah, yan shekarun mu gutsi gutsi ne, 60 au 70, 60 ne. Wai in kai 70 ba mutuwa za ka yi a 70 ba, a'a, Allah zai fara canja ka ne, i kwakkoma ka, i lallan kwasa ka, i tauye ka. Allah kana tafiya tikis tikis kamar ana kai ma jifa, sannan kuma Allah ya rankwafa ka, i mai da kai lauje. In ka ga tsoho ya rankwafa, to shekarunsa ne suka kai shi. Da in garma ne, kakkarfa ne, zai tsalle i guduma i juya. Allah ya ce thumma raddadnahu, mun mai da shi mafi raunin rauni. Wannan da in ka san sai kai mamaki, amma ga yanda Allah ya masa. To kowa a nan haka ne. Yasa in Allah ya baka kana matashi, kai ta jari, kai ta zuba banki, bankin Allah, kai ta turawa, kai ta turawa, nan gaba za ka ɗauke shi. Duk wani abun alheri yi ƙoƙari ka aikata, in ka tso ba za ka iya yi ba. Shi yasa annabi ce in bawan Allah ya rayu a musulunci ya shekara 60, Allah ma da kansa ina cewa a yafe ma wani abu. Ko sallah ce in kuka zai yana wani maga-maga, ku ƙyale shi haka. An yi sallah kaga fitsari, ƙyale shi, an karɓi sallarsa ta ɗauro ma fiye da ta kai ba kai fitsarin wannan ba. Shi sa manzo Allah ce mutum shekara 60 ya sama da haka tsufa ya same, to kai in ɗansa ne ko ɗan uwa ku lallaba shi, Allah ma lallaba shi yake. Zai ce ba ya bauta mana tun a farkonsa ba har ya kai yanzu mu kashi yanzu, to duk abun da ya mana yanzu ba za mu kula laifin da ya mana ba, ai akan bin mu ya tsufa. To ya kuma ka tsufa akan ba abin Allah ba, ya za ka yi?
Yasa to ake so ka tsufa akan bin Allah, ka zama ka kyautata tsarin rayuwarka da addinin musulunci. Allah ka samu dace. Na'am.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Allah ya ce wani fika za mu sa mala'ika Israfilu ya busa fi sure a cikin ƙaho. Zalika yawmal wa'id. Allah ya ce wannan rana ce ta narko, rana ce kuma ta azaba. Wato rana ce wacce idan aka yi wannan busa aka tashi aka yi hargitsin alkiyama, gu ne fili ne fetal, ba tudu ba kwari ba bishiya ba dutse ba gida, fili kamar nan ike. Sai Allah ya ɗauko wata rana sunanta yawmal qiyama, yawmal taghabuni, yawmal haqati, yawmal qari'ati, yawmal zilzalati, yawmal waqi'ati, sunayenta 620 alkiyama, duk ba mai kyau a ciki. Allah zai ɗauko rana ice da mala'iku ku shimfiɗa ta, sai a shimfiɗa kamar gilas, kana hawa sai ka ga zunubi sai ka ga lada. Duk ƙasar da za ka hau ba za ta nuna ma lada da zunubi sai alkiyama. Annabi ce da ka tsaya da zunubin ka guda ɗaya, ƙwara a ce dogon dabino da kaurinsa da bezarsa ya juye ya zama maciji ƙato, ya zo kusa da kai kuna gogayya, ya kalle ka kalle shaka. Ka san ko yaya maciji ko kamar wannan dirkan ne yanzu, ala gafarta malam, izo ya ritsa ka a guyaya, bare mai kaurin dabino. Manzo Allah ce to ya zo ya tsaya kusa da kai, shi yafi sauƙi da zunufin kai ballo ya zo kusa da kai. Ka san ko abun ba kyau. Allah ka samu dace. Masha Allah. To
Allah ya ƙara lafiya. Akwai tambayoyi.
Na'am.
Na'am. Allah. Mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Amin.
Malam, na'am. Dan Allah tambaya ta ita ce, na Allah malam, idan ‘ya'ya suka mutu ana bawa iyayensu gado? Kuma idan na'am, kuma dan Allah a ba mu maganin ciwon ciki. Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. To ya ne ‘ya'ya suka mutu ana ba iyayensu gado?
To ana ba iyayensu da ‘ya'yansu.
To idan ba a ba su gadon ‘ya'yansu ba, za a bai duk duniya?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai shi ɗa baya faɗuwa, iyaye ba sa faɗuwa. Ɗa igaji iyayensa, iyaye ma su gaji ɗansu. Ba wani abu da yake tsare iyaye a gado ko me shi. Duk abin da uwa ta tarar za ta doke shi, ta tsaya tsakiya, sai an ba ta gadonta na ɗanta. Haka shi ma ɗa, in uwarsa ta mutu ko babansa ya mutu, in sun kai su 1000 'ya'yan mutum ɗaya ne, in ya bar wannan abu sai an sani da kowa aka bashi. Yana da haƙƙi, ba za a ce ku tun da manya ne ku yi haƙuri abu a ba wannan. Sai dan shi babban ne da kansa ya ce to kun ga abun nan gaba ɗaya 10,000 ne, mu 20 ne, sai ya ƙaro 9,000 ya ce kowa ya ɗauki 1,000 da ni na yafe muku, shi kenan. Amma dai wannan haƙƙin da Allah ya faɗa, Allah ne ya raba gado ɗaya bayan ɗaya, Allah ya raba. To kaga ba dama wani ya faɗi. Maganin ciwon ciki kuma rannan na faɗa, na ce ana samun sassaƙen faru, ai na faɗa ko? Yawwa, sassaƙen faru ake samu. Idan an samu sassaƙen faru sai a jiƙa shi, zai jawur kamar jini. Ko a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka san ita bismillah, ita Allah ya yi ado da ita al'arshinsa. Kuma ko allo yanzu da za ka ɗauki allo ka yi rubutu ka kasa sa bismillah, sai ga allon sungul, ko kyau ba zai ba. Wallahi ba zai kyau, sai gan shi ya dogobo haka allon. Amma an kasa Bismillahir Rahmanir Rahim ka ɗora abun, sai ka ga ta miƙar da shi. To shi sa ana rubuta bismillah ƙafa 21 ko 41 ko a tofa a cikin wannan ruwan faru wanda yake da ciwon ciki mai naci, sai rinƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Kamar yanzu da azumi, tun da ruwan faru in salaf, ba bauri ba ɗaci, bai da komai, kawai sai dai za ga jadau zai maka. Saboda haka sai ka sa da safe kofi ɗaya, yamma kofi ɗaya, in an sha ruwa kofi ɗaya, da sahur ka sha kofi ɗaya. To in Allah da in ciki yana murɗa zai daina. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Mai tambaya yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Dan Allah malam, a maimaita min bayanin sallar da kai jiya. Allah ya maimaita Madina, Allah ya ji kanyaya, Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin. To, wacce ce ne bayani je? To, ta ƙulwar lawo wacce na ce wannan? Yauwa, eh, ita ce. To, na tuno. An gane ko? Na ce in ka tashi za ka yi sallah raka'a 10. Raka'a ta farko Fatiha, ƙulhuwallahu 20, kana tsaye. In ka gama sai ka karanta sunayen Allah ne, an gane? Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ƙafa 5. Mara suka ce ana yi karantawa, an gane? 5 mara ce, 9 mara ce, 7 mara ne, 1 mara ce, 3 ma mara ne. To ana so a yi 5, shine na tsakiya. In an yi sama da haka ma yayi, an gane ai. Shi kuma ɗayan ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ai an gane. Dama duk an gane bayanan gaba ɗaya. Na san ta ɗaro wannan kalmomin su ne a tsakiya aka manta. Allah ka samu dace. Yawwa.
To wannan ma dai irin ta ce.
Yawwa.
Nan kuma ta ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Shekara ta 10 ina fama da larura ciki. To shine ta ciwon ciki ne ko cikin na haihuwa ne, irin kwancin nan ne? To ni dai ban sani ba. Tunda kai bayanin maganin ciwon ciki a nan yanzu, sai ka yi bayanin akan magana cikin. Allah ya ƙara lafiya. Tana fama da larurar ciki, malam dan Allah a bani addu'a da zan yi.
Na'am.
To sai a san bayanin da za a kan wannan.
Kan kwantaccen ciki.
Ƙarin sai a yi akan hakan ko?
Tunda an yi akan ciki wannan ko?
Akan ciwon ciki.
Ciwon ciki.
Na'am.
Yawwa.
Ko kwantaccen cikin ko kuma samun cikin. Na'am.
Yawwa. To. Samun ciki na ba da addu'ar da ake yi, na ce a samu sassaƙen kanya, a samu ƙwai, na faɗa ko? Yawwa, to kaga wannan shine. Kwantaccen ciki kuma shi kuma ana samun wato kakwai dariya. Ana samun ɗan iskan ƙauye, ba fa mutum ba. Kasuwa da kaje, ka san sunayen ne, Bahaushe duk ya musu sunaye wa'annan maganinnika. Da kaje kasuwa ka ce abin ɗan iskan ƙauye, za a ɗauko a baka. Yawwa, in aka baka shi, ka gane, sai ka samu wani da ake ce masa mai dubu, an san shi ko? Mai dubu ɗin, kun san makani ai, to kamar makani yake, dunkulallen haka. Za ga shi, amma ka ɓara cikin safari ne, ‘'ya'yansa kuma sun fi 10,000 cukus suke. To sai a samu ɗan iskan ƙauye, a samu mai dubu, sai a samu shege. Wa ya san shege a nan? Ba shege ba, shege. Masu fura, masu dakan fura su suka san shi, wato mai fura ita san shi, an gane ko? Yawwa, idan mace ta dunkula fura ta sassaka, to ne yake borin na ɗan zubo, sai a ɗan rage shi ne shege, sai a ɗebo shi a rage. To wannan ta rage ɗin nan sai a ce ana so da Allah, ko kuma keki naki daban don yin maganin. Wannan sai ki ƙara man ruwa ya zama tsari, ma'ana kin ƙara man ruwa da yawa ya koma tsari, ya zama tsululu kenan. Da wannan ɗan iskan ƙauye da wannan mai dubu dama kin dake shi. Na ce ba na mutum ba, to ai ba mutum ba ko? Itace ne, ganye ne, ganye ne. Idan kuma ba wannan ba sai a ce a samu farin gamo. Farin gamo za ka gan shi, itacensa kamar haka yake, ganyensa kamar ganyen cediya fala-fala. Shi wannan in kana shan sa ma zafi, shi ma ciwon mara, ciwon jiki, basir, shawara, duk shi wannan farin gaman yana maganinsa. Musamman ka samo ɗanyensa kore ne yar, sai ka dake shi, in ya bushe sai ka rinka zuba shi a nono kana ci, yana gyaran jini ma a takaici. Yawwa, ko bai da ɗaci bai da komai. Saboda haka in ba shegen ƙauye, in aka ce ɗan iskan ƙauye, in baka gane ba sai a ce da Allah farin gamo, sai ta ce to sai ta ɗauko ta baka, sai a haɗa shi da wannan a daki, an gane ai. To wannan In dai mace tana da kwantaccen ciki, sai ta ɗebo shi, sai ta ɗan ɗebo a kofi wannan ruwan tsilil ɗin, sai ta ɗan ɗiba ta zuba, sai ta rinƙa sha da safe, rana, dare, ba shi da komai. To in Allah da in ta cikin ya fara juya mata, dan akwai wata sai ta shekara 9 da kwantaccen, amma ikon Allah wannan shi tayan mata kuma ta haifi ɗan. Ka san ana irin wannan. Shi yasa ko aure mace za ta yi tana da kwantacce, sai ta ce da mijin ina da kwantacce, in ya tashi ba naka ba ne na wanne ya auren ne a baya. Dama yasa ake rubutawa, ta riga ya kwanta, ta jiransa shekara 1 bai tashi ba, shekara 2 bai tashi ba, shekara 3 tana so ta aure, sai a je a rubuta takarda, to kai tana da kwantacce kana son ta haka, eh, to in ya tashi ba ba ɗanka ba ne, ɗan wancan na baya ne, sai a rubuta takarda a baka, shi ma ɗauka aje a kai ma a ce matarka tana da kwantacce, wancan da ya aure ta in ya tashi ɗanka ne, shikenan. Da amma ita shari'a abin take so hujja take buƙata. Saboda haka Allah ya sa a dace. Haka za ta rinka shansa kwana 9 kullum, ta ɗebo wannan da wannan, ta ɗebo wannan zuwan tsarin sai ta sha da shi. Allah ka sa kuma a dace.
Na'am, ƙara lafiya. Mai tambaya yake cewa na yi mafarki ina bacci, an kai ni masallaci, an nuna min fitilar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Washe gari kuma aka kira ni daidai ƙofar masallacin, aka nuna mini motar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kira ni aka ce in dinga salati in shiga ciki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya rubuta kenan.
To, shi mafarki kamar yadda aka sani, na taɓa faɗa, mafarki kaso 60 daga cikin 100 yankin annabta ne, shi mafarki da kake ganinsa. Kuma bayan Allah su ne abin da ba a so, kada kai ƙarya ka dangana ta da Allah ko da manzan Allah ko da wani annabi, babu kyau. Annabi ya ce ƙarya a kaina, wanne wato annabi ƙarya ya zaɓi inda zai zauna a cikin wutacen nan guda 7, ba kamar ƙarya ne akan wancan da wancan da wancan ba. Ana so duk abin da za ka kauce wa ƙarya ka kauce, musamman in abu ya ratso ta wajen ma'aiki. To shi annabi ba a wasa da shi, Allah ba a wasa da shi, an gane. So da haka wanne mafarki an kai shi ya ga fitar manzan Allah, dama shi ai manzan Allah dama fitila ne shi, haske ne, haka ne ko? Yawwa. Saboda haka in an ce kuma ga motar manzan Allah, dama yana da ita, ina da mota, ina da jirgi, shi annabi a cikin jannatul firdausi. Dan an ce an nuna ma wani abu irin wannan duk ba wani mamaki a ciki. Wanda bai karatu ya san menene wannan ba shi zai inkari a kai. So da ko mafarki in an yi dama na gaskiya ne, amma abin da mafarkin ka yake kawowa, in ka mafarki ga fitila an nuna ma an ce wannan fitilar manzon Allah ka zo gaskiyanta haka, to abin da masu fassara suka ce za ka haifi ɗa, wannan ɗan nan Allah zai azurta shi, zai masa arziki. In ka ga wani abu kadara ta manzon Allah kowace iri ce ita, ka ganta gata da idanka, to ba za ka bar duniya ba sai an ma bishara da wani abu na alkhairi, ko a kanka ko a kan waninka. An gane ai. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma salati da aka ce ma sai ka dukufa, ka yi ta salatin. Inda ka ga wannan mota, in baka da mota dukufa, ka rinka salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka karanta 101,110 da ƙwaya ɗaya. Ka ce Allah motar nan da na gani ta annabi, dan motar ka ban mota. Ka dukufa shi kenan, ka ga ba ta da wahala, kwana 10 za ka raba sai ka gama shi, kullum kai 10,000 shi kenan, kwana 10 ba ka gama ba? Yawwa, na'am.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mai tambaya take cewa malam jiya ka ba mu nafila, ka faɗi abin da za mu riga cewa a ruku'u da abin da za mu riga cewa in mun ɗago daga ruku'u.
Amma baka faɗi abin da za mu riƙa cewa a sujada ba. Allah ya ƙara lafiya.
Eh to ai sujada ba kina yi ba. Subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ko subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, kamar yadda aka sani ko subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma aghfirli, ko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar. Da kuma addu'ar da kaga ya cancanci kai kana buƙata a gun Allah kai. Dan ma'aiki ya ce a sujada ka matsa da addu'a wajen amsa addu'a ne. In goshinka yana ƙasa kai tasbihi, to ka matsa, ka matsa da addu'a da roƙon Allah. Wani kan ka ɗago sai Allah ya biya ma buƙatarka. An gane? To abin da ake buƙata kenan. Allah ka sa a dace.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa sallam. A tsaya addu'a ko kaɗan ne. Na'am.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.